Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi su ne snail pie da kuma catfish pepper soup. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi snail pie: ana buƙatar fulawa, yeast, sukari, ƙwai, baking powder, kabeji, nama, dankali, mayonnaise, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, butter, mai, attaruhu da kuma albasa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi catfish pepper soup: ana buƙatar tarwaɗa, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, attaruhu, albasa, mai da kuma dankali. Shi wannan snail pie ɗin, na san dai snail ai dodon koɗi ne ba?
Eh, dodon koɗi ne.
Masha Allah.
Eh.
Pie ɗin za a yi shi ne da kamar irin siffar dodon koɗin ko kuma dai kawai sunan ne ya zo haka?
Eh, za a yi shi kamar siffar dodon koɗin ne wannan ɗin nashi.
Eh, ɗan nannaɗe wannan nashi haka.
Yawwa, eh, haka za a yi shi.
To eh,
To kamar haka dai za a yi shi.
to masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda ni Fatima Rabi'u Gwadabe zan gabatar muku da shi a halin yanzu. A tare da ni don gabatar muku da shirin namu na yau, bakuwar mu ta yau ita ce Malama Hauwa'u Hamza Na'ibi, wato H&N Catering Services. Malama Hauwa'u, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bukari.
To masu kallon mu, kamar dai yadda muka faɗa, yanzu abin da za mu fara yi shine wannan snail pie ɗin, wato pie ne za mu yi shi mai ɗan siffar dodon koɗi kenan. Kuma dai ga duk abubuwan da za mu amfani da su. Malama Hauwa'u, ba tare da ɓata lokaci ba, da me za mu fara haɗa shi wannan snail pie ɗin?
Ok, za mu fara da fulawa. Yanzu za ki bani fulawa.
To bismillah.
Za mu yi amfani da kamar 3 cups haka na fulawa.
Eh,
Yawwa. So, za ki miƙo min ƙwai. Yawwa, za a yi amfani da ƙwai guda biyu a kofi
eh, a cikin awo na kofi uku kenan.
uku na fulawa ba.
Eh, in yanzu kamar kofi biyu ce kenan, sai dai ka saka kamar kwai ɗin bai kai biyu ba, ko za ka iya amfani da guda biyu?
Yawwa. Eh, a in kofi biyu ne gaskiya sai dai ka sa ƙwai guda ɗaya.
Eh,
Yawwa. Sai sugar. Yawwa, 3 spoon na sugar.
eh, cokalin cin abinci kenan, babban cokali.
Yawwa, guda uku. Sai gishiri.
Gishiri yana bayan mu.
Okay.
Bismillah.
Yawwa, ɗan pinch of wannan. Pinch of salt haka.
Eh, in baka so kenan ma ko za ka iya kawai ka yi ba tare da an sa gishirin ba, ko dai ana ɗan son.
Ana ɗan sawa saboda taste ɗin ya ɗan ba da taste ɗin gishiri haka da ɗan suga.
Eh, masha Allah. Sai me zan baki kuma?
Yawwa. Yawwa, sai butter.
Ta.
Yawwa, butter kaman 3 over wannan za a raba shi.
Yanda yake wannan kin ga kowa ya san shi na Leda ne haka yake zuwa?
Yawwa.
To kamar 3/4 shi kenan za a yi amfani da shi.
3/4 za a yi amfani da shi.
Eh, in kamar yanzu butter ka a narke yake, akwai awon da zaka ce kamar na kofi ko na cokali da zaka yi amfani da shi?
Eh, za ki iya amfani da kaman cokali 4 haka.
Eh.
Yayi haka. 1/4 I mean nake nufi.
Okay.
1/4.
Eh.
Yawwa, to sai yeast mu da already aka riga an riga an jiƙa shi da ruwan zafi haka saboda ya samu ya narke da wuri yanda ba zai ba mu wahala ba.
Eh. Eh. Masha Allah.
Yawwa, to za a zuba shi.
Kuma na lura kenan in zaka jiƙa yeast ɗin ba wani da ruwa mai yawa zaka yi amfani ba kenan.
A'a, ba wani ruwa mai yawa ba gaskiya za ka yi amfani da shi.
Eh.
Yawwa, to already dama na riga na wanke hannuna saboda in za a yi irin wannan abin yana da kyau a ce mutum ya wanke hannun shi kafin ya saka hannu, yawwa, a ciki.
Eh. Ya sa hannun shi a ciki. Eh.
Ana so ka juya shi yayi sosai yanda zai ɗan yi soft haka, ya ɗan yi laushi haka.
Eh, yayi laushi.
Ba a son yayi tauri can can kuma ba a son yayi ruwa haka.
Yayi ruwa da yawa ba kamar irin su kwaɓin fanke ba.
Yawwa, ba kamar kwaɓin fanke ba. Yawwa, to kamar yadda kike gani, kin ga yanzu ya riga ya gama haɗe jikinsa.
Eh.
To za a rufe shi haka kamar minti 5.
Eh. Eh. To malama Hauwa'u, shi wannan kinga kenan za mu bar shi ya tashi ya ɗan huta ya resting kenan.
Eh, haka eh, zuwa kamar
Sannan kuma yanzu za mu haɗa kenan filling ɗin da za a haɗa a ciki kenan.
sosai ma. Yanzu dai fara miƙo min mai.
To, bismillah gama.
Yawwa, to za a sa mai amma ba wai mai wani yawa ba can ba haka.
Yawa can ba. Eh.
Kamar haka ma ya isa. Za a ɗan bar mai haka ya ɗan yi zafi kaɗan kafin nan. Sai a ɗan sa albasa. Idan aka ɗan sa albasan sai a barta ta ɗan yi zafi kafin nan.
Eh.
Da ta ɗan fara yawa sai a bani, sai ki ɗan bani garlic ɗin nan. Ba a wani buƙatar ta da yawa saboda sai ɗan citta shi ma kaɗan.
Eh.
Yawwa, to sai a ban attarugu. An sa attarugu, to za mu sa spices ɗin. Za a ɗan sa turmeric kaɗan, sai thyme.
Za a iya amfani da kaman curry, eh, in ba ka da.
Thyme shi ma ɗan kaɗan. Eh, in ba turmeric za a iya amfani da curry. Za mu sa sinadarin ɗanɗanon ma ciki. Yau Malama Fatima, sai ki miƙo min nama. Kamar yadda dai kuke ganin nama already an riga an dafa shi.
Eh.
Yawwa, to sai a miƙo min dankali.
Masha Allah.
Yawwa, kamar yadda ka gani dankalin ma gashi an yanka shi ƙanana ƙanana haka kamar yankan nama.
Eh.
Sai a juye duka haka.
Eh. Kuma shi ma kin ga dafaffe kenan za a yi amfani da shi.
A sai an dafa gaskiya. Da yake ba wani ma irin daɗewa yake yi ba sosai gaskiya.
Mm.
Yayi, yanzu za mu nemi kwantena sai a juye shi a ajiye ya huce.
Malama Hauwa'u, ga dai filling ya haɗu, ga kuma dough shi ma yayi, ga kuma takarda na ga kin haɗa har da ɗan tape. Me za a yi kuma yanzu?
Eh, yanzu za a naɗa takardan ne yanda zai fitar da shape ɗin shi wannan pie ɗin, yawwa, snail pie ɗin.
Eh. Shi wannan pie ɗin, snail pie. To bismillah.
Yawwa, yawwa, to kamar haka za ki gan shi haka.
Eh.
Za ka yi shi ne it depend on yanda kake son girman shi.
Eh.
Yawwa, wani za ki ga yana son ƙarami, wani babba. Yawwa,
Eh.
kamar dai haka. So in ka naɗa shi kamar haka sai ka ɗan sa,
Eh. Ɗan sellotape, ɗan pin, duk dai abin da zai manne maka shi kenan.
yawwa, ɗan sellotape haka. Yawwa, abin da zai hana shi
Ya buɗe.
ya buɗe.
Ko dai yaya, kawai buƙata ake yi ya riƙe.
Eh.
Yauwa, kin ga kamar haka?
Eh.
Ya riga ya riƙe haka.
Sai a ajiye shi a gefe.
Yauwa, sai a ajiye shi a gefe. Za mu ɗan sa fulawa a gurin saboda kar ya
Eh. Kar ya dinga kamawa.
Kamawa. Yauwa. Sai a mulmula shi haka, sai a raba shi kaman gida uku haka ko huɗu.
Eh.
Sai a sa. Ba a irin buƙatan ya irin lafe-lafecin ɗin haka.
Eh, da ɗan kaurin shi kenan haka.
Da ɗan yawwa, da ɗan kaurin shi. Yawwa. To, sai a yi cutting ɗin shi haka.
Round kenan za a yi.
Eh, za ka yi ta tafiya da shi ne haka kaman me ake faɗa, mosquito ko.
Eh, kamar irin coil haka.
Yawwa. In za a yi sai an ɗan bi shi hankali a hankali ya yi wannan ba.
A hankali a hankali saboda kada a je ya Ya yage.
Lokacin. Yawwa. So duk da haka ma dai
Eh.
daidai wannan ba. Aka yi wannan ɗin shi sai a
A ɗan murza shi kenan.
murza shi haka yawwa.
Eh, lallai wannan ya fara ansa sunan nashi snail pie. Wato in ya ɗan tsinke ma ba matsala, za ka iya haɗe shi a ci gaba da murzawa.
Eh, kawai yawwa, kawai haɗe shi za ka yi sai ka ɗan jona kawai tunda to sai ka ɗauko takarda.
Eh. Takardar da ita ma aka zo aka abin nan ɗinta.
Eh, haka wannan ɗinta. Za ka fara daga nan ƙasa haka.
Ƙasa kenan.
Eh, ɗin shi.
Eh. So gurin naɗawan kenan zai zama za su matsi juna kenan, ba wai space za a ba da a tsakaninsu ba.
Yawwa. A'a, ba za a ba da space ba, zai matsa junansu. Yawwa.
Masha Allah.
Yanzu kamar haka za ki ɗan bar ruwa kaɗan.
Eh. Eh. Ga ruwa?
Yawwa, ana ɗan sa shi a nan haka saboda ya haɗe da
Yanda zai zama ya manne ba zai Eh.
yawwa, zai manne da ɗan uwan shi haka. Yawwa. Sai a rufe shi.
Masha Allah.
Eh, za a ɗan shafa mishi ƙwai haka, so sai a ɗan sa mishi riɗi haka a kai.
Eh. Yanzu miƙa shi kenan za a sa shi a oven a gasa shi.
Yawwa, sai a sa shi a gasa shi.
Tsawon minti nawa ya kamata a ce an gasa shi?
Kamar minti 10 zuwa 15.
Eh. Malama Aisha, mun yi dough mun nannaɗa shi.
Hauwa?
Malama Hauwa, sorry. Mun yi dough mun nannaɗa shi, ga kuma filling da aka yi, ga masu cabbage a nan, su mayonnaise duka. Ban ga kin ce, na yi tunanin irin wanda za a ce an saka ne a ciki, an rufe shi an saka shi a gurin gashi.
A'a, shi wannan baya buƙatan a sa a cikin a sa shi tukun, a sa a cikin abun, a cikin oven kawai dai sai in an gama tukun.
Eh. Eh.
In an gama gasa shi an fito da shi, so sai a saka.
Gasa shi. Eh. In an zuba an haɗa shi kenan a ciki, sai ma da shi a teburin ɗanɗane.
Sai a haɗu da shi a teburin ɗanɗano.
To masha Allah.
Haka.
To.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin naku na Akushi da Rufi zai dora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine wannan catfish pepper soup, wato farfesu ne za mu yi na tarwaɗa. Malama Hauwa'u, yanzu me zan fara baki gurin haɗa shi wannan farfesun?
Eh, za a miƙo mai.
Ta.
Yawwa, shi ma man ba wai irin mai yawa ake buƙata ba.
Eh.
Dan daidai haka, saboda shi kin san pepper soup wani lokacin bai son mai da yawa a ciki. Sai albasa.
Shi ma za mu bar ɗan man ya ɗan yi zafi kenan?
Eh, normal ko ma bai yi zafi ba za ka iya sawa sai su yi zafin tare. So amma albasa ana son slicing haka.
Eh. Eh.
Wannan duka. Yawwa, to daga haka zaki bani tafarnuwa da citta. Shi ma za a ɗan sa daga farko haka kaɗan a ciki.
Kuma kin ga kenan ba za a saka su tare ba saboda su za su iya ƙonewa su bar albasar.
Sosai ma kuwa, shi yasa dama ake sa su ta soyu sai a sa.
Sai albasar ta soyu.
Yawwa. To sai attarugu.
Eh, bari in juyo miki shi tunda na ga shi ai ba shi da yawa.
A'a, ba shi da yawa.
To amma ai na ga farfesu irin ana ɗan son yaji yaji. Ko kuma dai mutum zai yi ne yanda yake son yanayin.
Eh, yanayin yadda kake so ne. Wani kin san bai son yaji sosai.
Eh.
To kamar idan aka sa citta ma wani lokaci ko busasshiya, daga ƙarshe, yawwa, tana ɗan ƙara wannan yajin, ba wai sai lalle yaji na attarugu ba.
Eh, tana ɗan ƙara wannan yajin. Eh.
Saboda wani lokacin yana illatarwa haka. To yayi, sai tumatur ko?
Ta, bismillah. Wannan da yadda masu kallo suke gani markaɗaɗɗen tumatir ne, ɗanye ne aka markaɗa shi.
Ɗanye ne aka markaɗa.
Za ka iya amfani da tomato paste.
Eh, za ka iya amfani da shi.
Amma shi tumatir ɗin me amfanin saka shi?
Sabida yana ƙara wa miyan ta ɗan yi kauri haka.
Eh. Wato shi farfesun ba wai tsilla haka da ruwa ake so a gan shi ba.
Shi yasa ake sa. Ba mai yawwa, ba mai ruwa tsilila haka ake son a gan shi ba, da ɗan kaurin shi kaɗan haka.
Eh. Eh.
Yawwa, to za mu ɗan bar shi
Eh, a ɗan rufe shi a bashi 'yan mintuna kenan su dahu.
ɗan mintuna kaɗan.
Malama Hauwa'u, ba dai a gama saka duka kayan ƙamshi ba, an dai saka albasa, citta da tafarnuwa.
Eh.
Amma fa ni na ji ƙanshi ya fara tashi. Kin ga kamar alamu ne na cewa ya kamata mu duba mu ga dai a wani hali kin ga kayan miyan suke ciki.
Hali. Eh, sosai ma kuwa. To yanzu bari za mu buɗe. Yawwa. Yanzu kamar yadda kika gan shi ai kin ga gashi yana
Masha Allah. Tafasowa.
tafasowa haka.
Eh.
Dama abin da ake buƙata kenan. So za a ban sinadarin ɗanɗano da spices da za a saka a ciki. A ɗan sa turmeric. Sai thyme.
Ga thyme shi ma.
Ga thyme ba, sabida ƙarni kin san yana eh, kifi sai da wannan.
Kifi gaskiya. Bayan waɗannan kayan ƙamshin za ka iya saka wasu da kake so ko kuma kawai waɗannan sun wadatar?
A za ka iya sawa, za ka iya sawa, amma gaskiya shi dai wannan ɗin ya wadata haka.
Eh. Eh.
Sai kaɗan sa guda ɗaya ma ya isa.
Ai sai me Malama Hauwa'u, ni dai na ga abu ice ice ko ban san me kika sa ba.
Cinnamon ne.
Girfa kenan ita ma kenan.
Girka, yawwa, girka.
Eh.
Yawwa. Za a ɗan bashi minti haka kaman 2 zuwa 3.
Eh.
Kowane irin farfesu idan za ka yi, ba wai dole sai kamar na kifi ba, na nama, na kaza, za ka iya bin duk wannan hanya da muka ɗauko gurin yi, ko kuma a'a, wannan kawai yanayin na kifi ne?
Eh, gaskiya wannan yanayin na kifi ne. Amma kuma ko a kaza haka za ka iya amfani da shi, ko naman rago dai haka da sauransu.
Ko irin su kayan ciki ma haka.
Yauwa, ko kayan ciki shi ma haka za ka iya amfani da irin wannan. Yauwa to. Yanzu kin ga ɗan ruwan tumatirin ya ɗan fara
Ya yi baya, ya ɗan fara ƙonewa.
yayi baya, ya ƙone. To sai a ban dankali ko kar ki miƙo shi. Yauwa, dama already an riga an dafa shi. An yayyanka, to sai a saka a ciki.
Eh.
Yauwa, shi in an saka shi ba a buƙata a bar shi wannan, sai ruwa da za a bayar wanda za a sa.
Eh. Tunda already an fara dafa shi, da a ce ɗanye ne shine kin ga zaka ce zaka bar shi ya dahu.
Yauwa, za ka bar shi ya dahu sosai, to an riga da an dafa shi.
Eh.
Yanzu za mu zuba ruwan. To sai ki ban kifin. Shi ba a buƙatan ya tafasa,
Eh, kuma kin ga dama ai ruwan da muka saka ma ruwan ɗumi ne.
ruwan ɗumi ne.
Kin ga zai taimaka mishi gurin saurin dahuwa.
Sosai. Kin san shi kifi ba wai kamar nama ba ne wanda za a ce an ba shi lokaci yawa baran ma wannan catfish ɗin shi ba shi da.
Eh. Baya ɗaukar lokaci. Eh.
Yauwa. Ɗan bar shi ya ɗan shiga cikin ruwa kaɗan, sai a ɗan ba shi mintuna haka.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a yanzu mun iso teburin ɗanɗane, inda ga kuma abubuwan da muka yi muku a girke-girkenmu na yau. Ga shi catfish pepper soup, ga kuma shi snail pie ɗin. Kuma dai kamar yadda Malama Hawwa'u ta faɗa dai, ga shi gaskiya kin ga yayi kama yadda ya nannaɗe ɗin kamar irin dodon koɗi ɗin nan. Kin san ban taɓa tunanin cewa aka yi shi aka gama zai fito da wannan shape ɗin ba. To amma gaskiya gashi yayi kyau masha Allah, kuma ga irin ɗan adon da aka mishi ma da riɗi ɗin. To Malama Hawwa'u, kin ga yadda daman na faɗa na ce ni zan yi ɗanɗane. Yanzu zan ɗan haɗo da 'yar shinkafar da ma ɗan dankalin duka da ma kifin gaba ɗaya.
Gaba duka kenan za a
Amma fa Malama Hawwa'u, gaskiya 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 ba wai son kai zan yi ba ko na ce zan irin ya ba, amma dai ɗanɗanon gaskiya ni ya yi min, taste ɗin ya fita sosai yadda ya kamata.
yi. Masha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, Malama Hawwa'u, gaskiya abinci ya yi daɗi sosai.
To masha Allah.
Pepper soup ɗin nan ya yi daɗi, kuma na tabbatar shi ma snail pie ba zai ba da kunya ba. Da ana ba da maki, na baki maki 10 bisa 10, 100 bisa 100, fiye da haka ma dai gaskiya. Dan kunne na ji ya motsa sosai.
Godiya nake.
Malama Hawwa'u, da haka da a nan kuma zan ce sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, salamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Hawwa'u Hamza Na'ibi, wato H&N Catering Services, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku a shirin dangane abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.